Bari mu yi addu'a. Mun gode maka, Ubangiji, domin a lokaci da ba mu sa tsammani ba, ka yi al'ajibi a rayuwarmu. Wannan al'ajibin manzo ya rubuta shi a Roma Sura 5 aya 8, ya ce, tun muna masu zunubi, Almasihu ya ba da ransa domin cetonmu. Wannan abin al'ajibi ne. Wannan ya bayyana yawan ƙauna da kake da shi zuwa ga halittanka ɗan Adam da duniya gaba ɗaya. Wannan ya zo ga cika a daidai lokaci makamancin irin wannan, da ɗanka Isa Almasihu ya hau bisa gicciye, ya karɓi hukunci wadda lalle ba ta cancance shi ba, amma ta domin mu ne. Wannan kuwa domin ya ba mu ceto, domin ya ba mu rai, domin mu samu gafarar zunubanmu, mu samu sulhu tare da kai. Bayan da ya gama aiki ya koma, ya umurce mu mu ci gaba da ba da wannan labari na ceton. Sa'an ya ce ga dukan waɗanda suka ji suka gaskanta, su ma suna da ran nan na har abada. Wannan wa'azin, wayannan kalmomin ka bayyana mana, muna iya bayyana su a fannoni daban-daban, ko ta kalma ta wa'azi, ko ta kalma ta shawara, ko ta rayuwa, kamar yadda manzo Matta ya rubuta a Sura 5, 14 zuwa 16, ya ce, mu ne gishirin duniya, mu ne hasken duniya. Sa'an ya umuta ya ce, bari haskenku shi haskaka, domin mutane su ga kyawawan ayyukanku, sa'an su ɗaukaka Ubanku da yake cikin sama. Na roƙe ka, ya Ubangiji, ka taimake mu mu kamanta kanmu da kai cikin dukan al'amura. Ka taimake mu a ga kana nan a raye a cikinmu a kowane ɓangare, domin hasken nan naka shi haskaka, mutane su ga dalili na ɗaukaka sunanka. Yau da safen nan mun gode maka domin littafinka mai tsarki, mun gode maka domin ayan nan da muka karanta. Ina roƙonka, cikin gajeruwar lokaci da za mu yi a ciki, bari sunanka shi sami ɗaukaka. Ka koya mana abin da kake so mu sani, ka ba mu iko na aikatawa ta bishewar Ruhunka mai tsarki. Mun gode maka. Uba, muna addu'a a tsakaninmu nan duka da muka taru, muna so mu ji kalmarka, muna so mu ji maganarka, muna so Ruhunka mai tsarki ya yi magana da mu. Amma sau da dama abokin gaba baya jin daɗi, zai iya tsayayya da mu a fannoni daban-daban. Yana iya zo ya ɗauke tunanin zukatanmu ko ya haɗa mu da wani abin da zai ɗauke hankali. Da ƙarshe ayarka ba za mu fahimce ta ba. Na roƙe ka, ya Allah, duk inda Shaiɗan zai so ya mallaki wani tsakanin ‘ya'yanka da suke zanne a gabanka da safen nan, ya Ubangiji Allah, ka ba su kariya, ka kuɓutar da su a cikin sunan Yesu. Ka buɗe mana kunnuwa na ji, ka ba mu zuciya na ɗaukawa, ka ba mu hali na aikatawa, domin ƙarshe duka bari sunanka shi sami ɗaukaka. Karbi yabo da girma da godiya, duka mun yi albarkacin sunan Yesu Kristi, Ubangijinmu da mai cetonmu. Praise the Lord.